Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur a bishiyar ɓaure watini wa zaitun. To yau Salihan Nur ya zo bishiyar ɓaure. Ɗan uwa, bi na a hankali kaɗan fara shan labari na tini da zaitun, amma yau tinin na zo a kansa. Na'am. Watin wa zaitun, tini da zaitun. To shi ɓaure, wannan ita ce bishiyar ɓaure. Abin da ya sa na zo kan bishiyar ɓaure saboda 'yan uwana mafi yawa suna ganin ɓaure kusan ya nesata a wajen al'umma. To yanzu gashi ya fito, babban bishiya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara muka zo kanta a wannan rana ta Juma'a, wato wacce ta yi daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2021. Ɓaure bishiya ce mai tsohon tarihi. Ɓaure bishiya ce mai albarka. Ɓaure bishiya ce da take fitar da 'ya'yan marmari. Ɓaure bishiya ce da take fitar da ganye. Ɓaure bishiya ce take fitar da sassaƙe. Ɓaure bishiya ce da take fitar da wani ruwa a jikin sassaƙenta. Ɓaure bishiya ce da take fitar da wani ruwa a saiwarta. Shi wannan ɓauren, ganyen ɓaure, ka gan shi? Wato ina so in tabbatarwa da mai sauraro fa'idar da take ƙunshe a ganyen ɓaure. Sunansa kawai warakatul barakati, wato ganye mai albarka. Ganye mai albarka. Wato shi warakatul baraka da Allah ya ce wattin, Ubangiji ya yi rantsuwa da wannan bishiyar. In ka samu ganyenta, ɗebo shi, idan ka ɗebo shi, shanya shi a guri mai kyau, sannan ka niƙe shi ya zama foda. Idan kana so ka ba da mamaki, idan an samu ƙonewar jini a jikin ɗan adam, wannan ganyen, garin ganyen, sai kai maza maza ka ɗebo garin farar albasa da ganyenta. Farar albasa da ganyenta sai ka haɗa ka niƙa, sai a dinga zubawa a shayi ana sha. In dai za a zuba a shayi ana sha, tsak ike tsai da ƙonewar ganye, a ƙonewar jini da ake kiransa anemia. To kuma in ba ku manta ba, mun taɓa bayani akan abin da ke farfaɗo da jinin, jini ya ƙare, to ya kuma za a iya samun wato jinin ya dawo. Sassaƙen nan da ake ganinsa, sassaƙen nan, zo jikin ɓaure ka sassaƙi nan, ka sassaƙa, ka sassaƙa, ka shanya shi ya bushe. In ka shanya shi ya bushe, to in Allah ya so ya yarda, wannan sassaƙen ka shanya shi bushe, babban cokali a ruwan shayi ka zuba ka kaɗa, za ka ga yayi wani ja. To in Allah ya yarda, in ka tace shi, da za ka sha shi ko da zuma ko da suka ko da mazar kwaila, idan ka sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, gobe je ka wajen likita ya bincika maka, wanda ya karanci hematology, sanin ilimin jini, zai ce maka kai jininka ya dawo. Haka kuma abun mamaki, 'ya'yan ɓaure, idan aka ce bishiyar nan ta yi ɓaure, ta yi 'ya'ya, to wannan 'ya'yan ɓaure ɗin ina tabbatar maka wato shan su ake yi suna ƙara jini, shan su ake yi suna ba da lafiyar ɓargo, shan su ake yi suna ba da lafiyar ƙwaƙwalwa, shan su ake yi yana ba da lafiyar gadon baya. Taho ni bi na a hankali, nan da ya saiwarsa ce, da za ka zo ka ƙwaƙula nan gurin, ka fasa saiwarsa, ka sa roba a ciki, ka binne ta. Wannan ruwan za ka zuwa kashe gari za ka ga ruwan ya cika wannan robar, sai ka ɗauke. In dai tari ne, inflammation in airways kenan, duk abin da zai baka sarƙewar numfashi, duk abin da zai baka mura, duk abin da zai baka tari, duk abin da zai baka pneumonia, bronchitis, alveolitis, rhinitis, waɗannan duk ma magance su yake yi. Ruwan saiwar ɓaure, in kai rami ka yanka saiwar, ka sa roba a ciki ka rufe. Ɗan uwa, sunana Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur.
Wato Nura Salihu Adam Salihannur, 080 3376 5825 a bishiyar ɓaure.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.